Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity. Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labarai. Da farko ga muhimman kanun su. A cikin labaran namu yau za ku ji cewa gamayyar ƙungiyar ƙwadago na zanga-zanga kan ƙarin kuɗin lantarki a Najeriya. Herkwatan ƙungiyoyin Fulani a jihar Filato ta yi Allah wadai da kisan matasan Fulani guda biyu da salwantar da miliyoyin naira. Har ila yau za ku ji cewa ana bincike kan mutuwar jami'in kwastam da ake zargi ya kashe kansa a Kano. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa, dalilin da suka sa Nijar ke wato ɗari-ɗari da Jamhuriyar Benin. A fagen labarin wasanni kuwa, Gadon Modric na nazarin makomarsa a Madrid. To, kanin labaran namu kenan. Domin samun cikakkun su daki-daki, sunana Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim. A yau Litinin ne ƙungiyar ƙwadago a Najeriya NLC da takwaranta ta TUC ke da fifi a haraban ofishin hukumar kula da lantarki ta ƙasar NERC da na kamfanonin rarraba hasken wutar lantarki a faɗin Najeriya domin nuna adawa da ƙarin kuɗin wuta a ƙasar. A baya-bayan nan ne gwamnatin Najeriya ta yi ƙarin kuɗin wuta ga 'yan wato rukunin A masu samun wuta tsawon sa'a 20 a rana. Lamarin ya fusata al'umma ganin irin halin matsin da 'yan Najeriya ke ciki, duk da cewa NERC ta yi nazari kan ƙarin kuɗin, amma gamayyar ƙungiyoyin ƙwadagon sun ce za su mamaye harabar ofishin hukumar da kuma kamfanonin rarraba hasken wutar lantarkin bayan da wa'adin da suka bayar na ranar Lahadi don hukumar ta soke ƙarin kuɗin ya cika. Ƙarin kuɗin wutar na ci gaba da ɗaukar hankali a Najeriya sakamakon hauhawar farashi da kuma ƙalubalen da 'yan Najeriya suke fuskanta sanadin janye tallafin man fetur. To sai dai a lokacin da yake kare matakin, ministan lantarki Adebayo Adelabu ya ce gwamnatin tarayya za ta biya kimanin naira miliyan 1.8 a matsayin kuɗin tallafi na lantarki a kasafin kuɗin shekarar 2024. Ya bayyana cewa dokar lantarki ta shekarar 2023 ta ba da izinin a yi nazarin kuɗin wuta sau biyu a shekara. Ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC ta rufe ofisoshin hukumar wutar lantarki NERC domin neman a janye ƙarin kuɗin wuta da aka yi wa 'yan Najeriya. A safiyar Litinin, shugaban ƙungiyar Joe Ajaero ya jagoranci jami'anta inda suka je suka rufe ofishin NERC da ke Abuja. A Kaduna kuma NLC ta rufe ofishin kamfanin rarraba wutar lantarki ta Kaduna Electric a wani ɓangare na zanga-zangar. Haka ma ƙungiyar ta rufe ofishin NERC a Jos, fadar jihar Plateau, inda ta hana ma'aikatan hukumar shiga ofishinsu domin gudanar da aikinsu. Wakilin tashar Unity FM da TV Ibrahim Idris Badamasi ya rawaito cewa jami'an tsaro sun isa ofishin domin daƙile tashin rikici ko karya doka da oda. Tun a ranar Lahadi ƙungiyoyin ƙwadago a Najeriya suka yi barazanar rufe ofishin NERC da na kamfanonin rarraba wutar lantarki a faɗin Najeriya da nufin ganin an soke ƙarin kuɗin wuta da aka yi. Ninka kuɗin wutan da aka yi a watan Afrilu dai ya sha Allah wadai daga al'ummar Najeriya, inda daga bisani Majalisar Dokokin ƙasar ta ba da umarnin a soke. NERC ta sanar da rage kuɗin da naira 19 ga masu amfani da layin Band A, waɗanda da farko ta yi wa ƙarin kuɗin kilowatt daga naira 67 zuwa 225. Ragin naira 19 da NERC ta yi a makon jiya shi dai bai gamsar da jama'ar ƙasar nan ba.
Haɗakar ƙungiyar Fulani a jihar Plateau ta gudanar da taron manema labarai a jiya Lahadi domin sanarwa duniya halin da al'ummar Fulani ke ciki, inda ta yi Allah wadai da kisan makiyaya guda biyu da salwantar miliyoyin dukiya. Ga rahoton da wakiliyar Hadiza Ahmad Hassan ta haɗa mana.
Ƙungiyar Gani Allah Fulani Development ta yi Allah wadai da aika-aikar da ɓata gari suka yi wa al'ummar Fulani a ƙauyen Maiyanga da ke gundumar Kwal a ƙaramar hukumar Bassa ta jihar Plateau. A cikin taron manema labarai da ƙungiyar ta shirya a jiya Lahadi, shugaban ƙungiyar Garba Muhammad Abdullahi ya bayyana cewa ɓata garin sun kashe makiyaya guda biyu da salwantar da dabbobi na miliyoyin nairori.
'Yan jaridu yau domin mu faɗa wa duniya irin abubuwan da ake mana a wannan jiha ta Plateau, musamman abin da ya faru ranar Laraba 8 ga watan 5 2024 a Maiyanga a gundumar Kwal na ƙaramar hukumar Bassa na jihar Plateau, wanda wasu mutane suka fito suka zo suka kakkashe shanu, wanda shanun da suka kashe saniya ta fi 150, wanda a yanzu ana sayar da saniya miliyan 1 ne, kaga miliyan 150 kenan. Sannan wasu guda 200, fiye da 200 an tafi da su, tumaki kuma guda 170 ko fiye an tafi da su. Kaga wannan duk wannan babban asara ne.
Garba ya kara da cewa al'ummar Fulani na cikin halin ha'ula'i a garin Maiyanga, domin a cewar sa Bafulatani bai dogara da komai ba daga Allah sai shanu. Ya ce lamarin ya ɗaga mana hankali, domin baya ga shanun an kashe yara guda biyu, inda aka cire sassan jikin ɗaya daga cikinsu.
Kuma a ciki an kashe mana yara guda biyu, ɗaya shekaransa 28, ɗaya shekaransa 20, kuma ɗayan an yanke masa hannu, an yanke masa kafa, an cire masa mazakuta. Me za su yi da shi? Kuma mata sun fito daga garin suna iban nama suna shigar da shi cikin garin. Wannan meye ma'anarsa?
Ya kuma jinjina wa jami'an tsaro, musamman na sojoji, da ƙoƙarin da suke yi wajen wanzar da zaman lafiya a yankin jihar Plateau. Daga ƙarshe Garba Abdullahi ya nuna rashin jin daɗin al'ummar Fulani game da halin ko in kula da gwamnatin jihar Plateau ta yi kan ɓarnar da aka yi wa al'ummar su a ƙaramar hukumar Bassa. Da aka tuntuɓi shugaban ƙungiyar matasan ƙabilar Irigwe game da zargin da ake yi akan ɓata garin matasan su, Ambasada Ezekiel Peter Abini ya bayyana wa tashar Unity FM da TV cewa ba shi da cikakken masaniya game da ta'asar da aka yi wa Fulani, shi dai yana jin jita-jita ne. Ya kuma ƙara da cewa akwai wani ɗan ƙabilar Irigwe da ɓata gari suka kashe matarsa da 'ya'yansa uku a Maiyanga a shekarar 2021, shi ma an kashe shi a ranar Talatar da ta gabata. Ƙungiyar Gana Allah ta yi kira ga al'ummar Fulani da kada su ɗauki doka a hannunsu, su kai rahoton dukkanin wani damuwa ga mahukunta.
Ina kiran al'ummar mu ta Fulani, dan Allah kar wani ya ɗauki doka a hannunsa. Kowa aka masa wani abu, akwai jami'an tsaro, shi yasa suke gurin, akwai sarakuna, akwai arɗoɗi, ya je ya kai kokensa. Duk wanda kuma ya ce ya bijire ya ɗauki doka a hannunsa, to ba da yawunmu ba.
Hadiza Ahmad Hassan, Unity FM TV Jos.
To madalla, an gaida Hadiza Ahmad Hassan da wannan rahoton. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta fara gudanar da cikakken bincike kan mummunan al'amarin da suka faru dangane da mutuwar jami'in kwastam da aka ce ya kashe kanshi ta hanyar harbin kansa da bindiga da kuma mutuwar wasu matasa biyu a rikicin baya-bayan nan da aka yi a unguwar Darma, wato Darmanawa da ke Kano. Hakan na kunshe ne cikin wata sanarwar da kwamishinan 'yan sandan jihar Kano ya fitar ta hannun jami'in hulɗa da jama'a na rundunar SP Abdullahi Haruna Kiyawa. Abubuwan da suka faru a lokuta daban-daban sun haifar da damuwa a cikin al'umma, inda aka ɗauki matakin gaggawa daga jami'an tsaron. Tun da farko dai kisan kai na jami'an kwastam CSC Abdullahi Abdulwahab Magaji ya haifar da tambayoyi, lamarin da ya sa 'yan sandan gudanar da bincike mai zurfi, in ji sanarwar. EFCC ta kama wasu mutum 26 da ake zargi da damfarar intanet a Fatakwal. Jami'in hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC na shiyar Fatakwal sun kama wasu mutum 26 da ake zargi da damfara ta intanet ta wuraren gidan talabijin na Najeriya da Chobo na Fatakwal, jihar Rivers. Hukumar EFCC ta ce a shafin sada zumuntanta na X cewa an kama su ne biyo bayan wato sahihin bayanan sirri kan zargin da ake yi musu na hannu a ayyukan da suka shafi intanet.
Kayayyakin da aka ƙwace daga hannunsu dai sun haɗa da wayoyi daban-daban da kwamfutoci da manyan motoci guda shida. Za a kuma gurfanar da waɗannan da ake zargi a gaban kotu da zarar an kammala bincike a kansu. Ƙungiyar ɗaliban Musulmi ta MSS ta gudanar da taron walima na ɗalibai da suka kammala karatu na ƙarshen shekara a shekarar 2023 na makarantar NTA College da ke garin Jos a ranar Asabar, inda aka yi kira ga ɗalibai da su zamto masu wakiltar Musulunci a duk inda suka tsinci kansu. Ga rahoton da wakiliyar Khadija Ya'u Musa ta haɗa mana.
Ƙungiyar ɗaliban Musulmi ta makarantar NTA College da ke garin Jos ta gudanar da taron walima na ɗaliban da suka kammala karatu na zangon shekarar 2023. An gudanar da taron ne a ranar Asabar 11 ga watan Mayu a ɗakin taro na makarantar da ke Rayfield a cikin garin Jos, babban birnin jihar Plateau. Taken taron kuwa shine kyakkyawan wakilci ga Musulunci. Malam Nuruddin Adeshina, tsohon darakta a NTA kuma malami a makarantar, ya bayyana cewa sun baiwa ɗaliban ingantaccen ilimi da kuma nagarta ta yadda za su yi mu'amala a ko'ina a faɗin duniya. Shi ma a nashi ɓangaren, Dr. Nazif Yunus, wanda Malam Auwal Lawal ya wakilta, ya ja hankalin ɗaliban da su zamto masu kyakkyawan mu'amala da kowa a kuma duk inda suka tsinci kansu.
Mafita shine mu zama mutane na ƙwarai, kamar yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna da Yahudawa a Madina. Ba sa addinin Musulunci, amma ya yi mu'amala da su mai kyau, kuma ya yi tafiya da su mai kyau, bai cutar da su ba, wanda akwai kyakkyawan fahimta tsakaninsa, sannan kuma akwai amana.
Wasu daga cikin ɗaliban sun bayyana farin cikinsu da ganin wannan rana.
Ina jin farin ciki sosai da baran iya expressing ba, a ce ka shiga school tun shekaru kaza kaza, ga yau ka zo final day ɗinka ka gama. Ina murna sosai, ina farin ciki.
To, saƙona ga iyaye na farko shine ina musu godiya da kuma fatan alkhairi, saboda ba abu ba ne mai sauƙi a ce mutum ya ɗauki ɗawainiyar karatunka, duba da yanayin da abubuwa suka zama a kwanakin nan, a ce a ɗauki nauyin karatunka tsawon shekaru 6, gaskiya ba abu ba ne na a yi wasa da shi. Allah ya saka da alkhairi.
To, yau dai a taƙaice dai rana ne na farin ciki, rana ne na murna, kuma rana ne na ƙara faɗakar da juna akan waɗansu muhimman abubuwa da suke a fuskantar duniya da kuma jama'a Musulmi gabaki ɗaya. So muna farin ciki sosai cewa an haɗa irin wannan taro kuma jama'a sun halarta and kuma ana samun ƙaruwa.
Kazalika su ma iyayen da 'ya'yansu suka kammala karatun sun gode wa Allah da ya nuna musu wannan babbar rana.
Gaskiya yau ina matuƙar farin ciki sosai, farin cikin ma da ban san irin shi ba. Saboda na ji daɗi yau gashi Allah ya kawo mu ranar da yarinya ta Ummi ta gama wannan makaranta, kuma ni ba a nan nake ba ma, a Zaria nake. Aka ce in zo, kuma na yi farin ciki ƙwarai da gaske. Allah ya sa yadda suka yi wannan karatu, Allah ya sa su yi shi a dace, kuma Allah ya sa su yi shi na taimakon dukkan Najeriya gabaki ɗaya.
Allah daɗi na ji, duk da akwai wasu a bayanta, amma dai insha Allah bigiran farko nata mun iya samu mun sauke. A cikin ikon Allah kuma ta fara karatun nan tun daga matakin diploma har yau an yi karkare na digiri. Allah bai taɓa ba mu kasawa ba, bai taɓa ba da damar za mu kasa ba wajen ɗawainiya, biyan kuɗin makaranta, zuwa ɗawainiyan zuwa karatu, kuɗin mota da sauransu.
Addu'an da zan musu, Ubangijin Allah sa inda muka zo muka tsaya haka a wurinsu, ko mun mutu su ma su tsaya a kan 'ya'yansu, su ma su gama inda muka tsaya a kansu, su ma suka kama.
Daga cikin ɗaliban da suka kammala karatun akwai masu matakin digiri da kuma diploma. Yan uwa da abokan arziki, ciki har da tashar TFM da TV, sun halarci taron domin taya su murna. Khadija Ya'u Musa, Unity FM TV Jos.
To, an gaida Khadija Ya'u Musa da wannan rahoton. To, idan muka tsallaka fagen labarin ƙetare kuwa, Prime Ministan Jamhuriyar Nijar Ali Muhammad Lamine Zeine ya yi Allah wadai da abin da ya kira cin zarafi da hukumomin ƙasar Benin suka yi musu na saba yarjejeniyoyin da suka kulla da Nijar da China dangane da fitar da ɗanyen man jamhuriyar daga tashar jiragen ruwan Cotonou. Prime Minister, wanda ya jaddada cewa akwai yarjejeniya tsakanin Jamhuriyar Nijar da Benin, ta haka kuma aka kulla tsakanin wato Jamhuriyar Benin da China, har ma da ƙasashe biyu, in ji Prime Minister. Dukka waɗannan yarjejeniyoyin hukumomin Benin sun karya su. Wannan wato bututun na mai da aka yi daga ƙasar ta Nijar har zuwa ƙasar ta Benin Kamin a yi shi akwai yarjejeniyoyin da aka yi, bayan an yi shi akwai yarjejeniya da ke tsakaninmu da su. Kai ko yaƙi za a yi, ba a iya wato tsaida wannan man ba. Akwai takarda tsakanin gwamnatin tamu da tasu da ta haramta masu ɗaukar matakan da za su sa wannan man ya gudana. Akwai takarda tsakaninsu da wato mutanen China, amma duk da haka mutanen nan, shi shugaban nasu ya fito ƙarara ya ce ba zai bari ba a ɗora wannan man bisa ruwa ba sai mun buɗe iyaka, in ji Prime Minister. To idan muka koma fagen tamola kuwa, Liverpool na son sayan ɗan wasan Newcastle mai shekara 23 daga Ingila Anthony Gordon, wanda bai jima da soma taka leda a Everton ba. Akwai yiwuwar Gordon ya dace da yarjejeniyar da za ta kawo ƙarshen farautar da Arsenal ke yi a kan Alexander mai shekara 24, shi ma daga Newcastle. Shi kuwa ɗan wasan gaba na Colombia Luis Diaz mai shekara 27 ya yi watsi da raɗe-raɗen da ake yi cewa zai koma Paris Saint-Germain daga Liverpool. Ana ta ɓangaren wato Sheffield United ta shirya gabatar da tayin fam miliyan 8 kan mai tsaron raga Anthony Peterson daga Switzerland. Manchester City na son sayan ɗan wasan Everton da ke tsaron raga Douglas mai shekara 16 kan fam miliyan 10. Newcastle na bibiyar ɗan wasan baya Tosin Adarabioyo da kwantiraginsa ke gab da karewa a Fulham a wannan kaka. Ita kuwa Crystal Palace bata yarda da kocinta daga Australia Oliver mai shekara 49 ya tafi ba a yanzu, duk da cewa ana tunanin watakila ya je Bayern Munich. To kuma da wannan rahoto na wasanni muka zo ƙarshen labaran namu yau, amma kada ku manta, kafin mu sallama da ku za ku iya ci gaba da bibiyan ƙayatattun shirye-shiryen mu a kafafen sada zumuntan mu da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, dukkansu at Unity TV. A madadin kowa da kowa, musamman Hadiza Ahmad da ta ce mana labaran, sai abokan aiki da suka sada da ku ne Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim da na karanto nake cewa a huta lafiya. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity. Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje.